Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga takaitattun labarai tare da ni Maimunatu Musa Zango. Hukumar kula da haraji ta jihar Kano ta kulle manyan kamfanoni tara da suka hada da cibiyoyin kasuwanci, makarantu masu zaman kansu da kuma wasu cibiyoyin hada-hadar kuɗi saboda ƙin biyan harajin da ya wajaba a kansu. Wannan matakin ya biyo bayan gazawar kamfanonin wajen biyan bashi haraji duk da samun sakamakon tunatarwa da dama daga hukumar. Hukumar ta ce ta bi dukkanin hanyoyin doka kafin ɗaukar wannan mataki, ciki har da samun sahihin umarnin kotu. Shugaban tawagar da ta jagoranci aikin rufe kamfanonin, Abbas Sa'idu, ya ce hukumar ta gaji da ƙin amsa gayyatar da aka turawa kamfanonin don sassauta batun harajin da suka ƙi bi. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na ƙoƙarin daƙile asarar kuɗaɗen shiga domin ƙarfafa tattalin arzikin jihar. A nan kuma, gwamnatin jihar Jigawa ta amince da sabon mataki da ke bawa jami'an tsaro mata damar sanya hijabi yayin gudanar da ayyukansu. Wannan na zuwa ne bayan wani taron majalisar zartarwa da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar a daren Talata. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Sagir Musa, ya sanar da hakan ne ga manema labarai, inda ya bayyana cewa gwamnatin ta umarci wasu kamfanonin tsaro masu zaman kansu guda uku da ake aiki a faɗin jihar da su baiwa ma'aikatansu mata damar sanya hijabi. A cewar kwamishinan, wannan matakin na cikin ƙoƙarin gwamnatin na tabbatar da yanayin aiki da ake mutunta addini, al'adu da 'yancin ma'aikata, musamman mata, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito cewa ba da dama ga mata masu aikin tsaro su sanya hijabi zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da nutsuwa wajen gudanar da aikinsu ba tare da tauye 'yancin su da addini ba. Ya ƙara da cewa matakin ya biyo bayan rahoton da kwamitin tsaro na makarantu, asibitoci da kuma gwamnati ya gabatar a majalisar zartarwa, inda aka jaddada buƙatar mutunta ɗabi'u da al'adun ma'aikata mata. Kwamishinan ya bayyana cewa kamfanonin tsaro da ake da ma'aikata 9,969 a faɗin jihar za su fara aiwatar da wannan sabon tsarin domin inganta zaman lafiya da haɗin kai a wajen ma'aikata. A wani labarin kuma, shugaban babbar cibiyar kula da lafiya ta Essential Medical Care, Malam Tasi'u Abdallah, ya yi kira mai ƙarfi ga al'umma dangane da yadda yanayi mai zafi yake iya shafar lafiyar jiki. A yayin wata tattaunawa da wakilar jaridar Inda Ranka, shugaban ya bayyana cewa lokaci ya yi da jama'a za su ƙara mayar da hankali wajen kula da lafiyarsu ta hanyar yawaita shan ruwa, cin kayan marmari da kuma gujewa yawan fita rana ba tare da kariya ba. Tasi'u ya ce a yanayin zafi ne ruwa yake saurin ƙonewa a jikin ɗan adam, don haka yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa yawaita shan ruwa domin kare kanmu daga kamuwa da cututtuka masu nasaba da rashin shan ruwa a jiki. Ya kuma jaddada muhimmancin gujewa cizon sauro, musamman ga mata masu juna biyu, inda ya ce hakan na da matuƙar tasiri wajen kare lafiyar uwa da jariri daga cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro. Ya buƙaci iyaye mata da su kasance masu shiga ɗakunan sauro ko amfani da gidajen kariya daga sauro, musamman a wannan lokacin zafi da sauro yake yawan fitowa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai editan da ya tace labaran, Ahmad Adam Muhammad, Maimunatu Musa Zango da na karanta labaran nake cewa mu ta lafiya.